Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga ma episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Sai Lukman ya ce, daga nan sai ina ma ka ce? Kishiran ya ce, ai na gaya maka wannan garin zani mana. Lukman ya ce, to ni dai ba abin da zan ce maka sai dai Allah ya bada sa'a. Sai Kishiran ya ce, ai na gaya maka ni ina so ne in je in gwada jarumtata, sannan kuma gaskiya ina buƙatar tara mayaƙa sosai. Domin in dai ba tara mayaƙan nan ba akwai matsala gaskiya babba. Don su wa'innan aljanu burinsu kawai su ga sun kashe kowa da kowa kuma sun zauna a sama. Kaga ko dole ne mu tashi mu ma, amma idan muka zauna ai kaga sai mu zaune. Lukman ya ce, eh haƙiƙa wannan magana taka haka take, to shikenan. Kishira ya ce, to kaga tafiya ta ni dai, amma kada ka manta maganar nan da muka yi da kai, ka samu manyan mutanen garin nan duka gaya musu abin da ke faruwa. Kuma kada ka sake na dawo baka gaya min wani abu dangane da lamarin nan ba. Lukman ya kaɗa kansa alamar cewa to kenan. Ba a jima ba sai Kishiran ya ɓace. Ya fara gudu a cikin duniyar saɓacacciya mai sauri yana ƙoƙarin zuwa wannan gari. Sai ya tuna a ransa cewa ya kamata a ce ya je gida ya ɗauki wani abu. Kwatsam sai ya juya akalar tafiyarsa zuwa gida. Yana zuwa gida bai yi wata wata ba ya je ɗakinsa ya ɗauki wani abu. Kana kuma ya koma ɓacewa ya ta tafiya a cikin wannan duniya ɓacacciya. Yana ta gudu har ya isa wani gari mai kyau a wani tsibiri. Amma tsibirin ba gaba ɗaya ke kewaye da ruwa ba. Farko-farkonsa yana bakin tekun, amma can bayansa babu komai sai ruwa. Kishira ya tsaya daga nesa yana ta kallon wannan gari, yana kuma kallon mutane suna kaiwa suna komowa. Wannan gari gari ne ƙato mai kyau mai gidaje masu kyau. Sannan yana da wata katafariyar ƙofa ta ƙarfe a farkon shigowar garin, wanda wasu masu gadi suke gadinta. Ba sa yadda kowa ya shiga sai sun tabbatar ɗan gari ne. Kishira shi dai yana laɓe a nesa yana kallon komai da abin da ke faruwa. Sai ya kula da wasu mata sun zo wucewa da kwanduna a kansu da alama wani abu ne a ciki. Kuma tabbas abin nan kamar abinci ne. Kuma su kayan sawansu ya bambanta da 'yan garin yadda ka san dai za su je ne su ci kasuwa. Kuma da suka zo bakin ƙofar wannan gari masu gadin suna ta fara'a kawai suka basa suka wuce har da ma musu magana. Alamar dai su na musamman ne ko bincikensu ba a yi suke shiga wannan gari. Take Kishiran wata dabara ta faɗo masa, sai ce a ransa, me zai hana na yi kamanni da wa'incan mutanen kawai ni ma in shiga. Sai ya tufka da warwara ya ce, kai, wa ya sani ko sun san su? Bari dai na ƙara jira kaɗan na ga me zai faru. Yana laɓe yana kallo tsawon wani lokaci sai ya hangi wata runduna ta wa'innan matan dai su ma sun taho. Kowace da kwanduna a kanta kuma sun saka kaya irin wa'innan dai guda biyun na farko. Kishira ya ce, ga dama ta nan, da alama wa'incan dai sun ya ba zai a ce duka masu gadin nan sun san su ba. Kwatsam sai ya murɗa hannayensa suka ƙara, sai kamanninsa da kayansa ya sauya irin na wayannan mata na wannan wuri. Ya ƙara murza yatsunsa sai ya bayyana daf da wayannan mutane ta baya, amma tsakaninsa da matar da take ta ƙarshe ta baya ta wayannan mutane bai fi yatsa biyu ba. Kuma su matan ba su kula ba, kawai suna ta hirar su. Kowace tana ɗauke da kwandonta suna ta hira suna dariya suna murmushi. Suka tunkaro wannan ƙofa na gaba-gaban suka fara wucewa suna ta tafiya suna shiga. Har an kusa kawowa kan Kishiran sai ya tuna shi ba shi da kwando ashe. Sai ya sauri ya murɗa hannunsa, nan take kwando ya bayyana irin na wa'annan mata. To da yake ya ɗan razana ya ji tsoron ka a gano sa, sai da wani abu ya faɗo daga cikin wannan kwando. Sai wani mai gadi ya ce masa, kin yadda wani abin kike? Kishiran bai ce komai ba, ya maza maza ya ɗauki abin nan ya maida cikin kwando ya sauri ya shige don kada wayannan mata su wuce shi. Wannan mai gadi da yana bin sa da kallo har Kishiran ya ɓace ya shige cikin matan nan. Matan nan suka ci gaba da tafiya suna hira suna tafiya suna hira suna ta ratsa gidaje da alamar da sun san inda za su. Kishiran yana bin su yana ta tunani yana bin su yana bin su, sai wata mata ta jiyo ta kalli Kishiran ta ce, a auke ma nan zaki kenan. Nan take Kishiran ya sauya irin salon maganan matan nan sai ya ba ta amsa ya ce, eh nan za ni nema. Yadda ka san ya san inda za a je ɗan. Matar ta ce, kai sai dai ban gane ki ba, ko maƙociyar Sirana ce? Kishiran ya amsa ya ce, a'a ba maƙociyar Rana ba ce, wannan maƙociyar Shirnana ce. Matar ta ce, Shirnana Shirnana ban gane ta ba, ko ta kusa da wannan yaran masu kallon mutane.
Kishiran ya ce, a'a, wannan kusa da wani gida ne na wasu dogaye, wani bene mai lambu kafin ka shiga gidan. Matar ta ce, kai, gaskiya ban gane gidan nan ba. Kishiran ya ce, babu matsala, in mun koma zan nuna miki gidan, ai yanzu mun zama ƙawaye ni da ke. Matar ta ce, ai kam haka ne gaskiya. Mene sunanki kuma? Sai Kishiran ya ce, Roƙonana. Sai matan nan ta ce, ni sunana Zairiya na Mushkalar Kanana. Kishiran ya ce, suna mai daɗi kuma. Matan nan ta ce, na gode. Suna ta tafiya suna kutsa gidaje, matan nan ta dami Kishiran da surutu tana ta masa hira. Kishiran yana ta bata amsa daidai da yadda ke tunanin mutanen garin suke cewa. Domin ya laɓe ya jijji maganganu da yawa daga wayannan mutane. Kuma duk 'yan garin Rimkishtan yare baya zaman masu matsala, domin cikin daƙiƙa ɗaya suka iya sauya harshe su kuma gane yaren da kake. Duk da yaren da wayannan mutane suke ya bambanta da yaren Kishiran, amma shi ɗan garin Rimkishtan ne. Haka yana nufin tazara mai nisa tsakanin shi da sauran mutanen duniya. Matan nan ta ce, ai ni so nake in kai wa sarki ma rabi sannan na sayar da rabi a kasuwa. Saboda ka san wannan gari na Rindal, in kuka wasa yanzu sai a far muku da yaƙi a kashe ku ko a mai da ku bayi. Kishiran ya ce, eh haka ne, ai mu mun ga ta kanmu. Matar ta ce, tunda mu 'yan ƙauyen garin nan ne, ai kaga dole ne mu yi musu biyayya. Sarki ya ce dole ne sai an ba da rabin abin da aka noma, kaga ai dole ne mu ringa kawowa. Kishiran ya ce, ai kan ba wasa, dole ne. To ke Zairiya na Mushkalar Kanana, yaran ki nawa ne? Ta ce, ni yara na uku kuma duka maza ne. Kishiran ya ce, kuma duk samari ne ko dai ƙanana ne? Matar ta ce, guda biyu manya ne, ɗaya ne ƙarami. Sai matar ta ce wa Kishiran, ke fa yaran ki nawa? Kishiran da zai ƙyalƙyale da dariya sai ya dake. Sai ya ce wa matan nan, ai ni ban samu haihuwa ba, ina dai nema har yanzu. Matan nan ta ce, kuma kin yanka kin ba Sikka? Kishiran ya ce, tabbas na yi yanka har dabbobi guda biyu. Matan nan ta ce, sau nawa kika yanka a shekara? Kishiran ya ce mata, dabbobi guda biyu na ce miki, sau biyu kenan na yanka. Matar ta ce, eh kuwa haka ne, tunda da zuwa ma dama ɗaya ake yankawa. Kishiran ya ce, eh haka ne mana. Matar ta ce, na yi mamaki Sakka bai baki haihuwa ba har yanzu, kuma kin mai yanka har sau biyu. Kishiran ya kusa ƙyalƙyalewa da dariya nan ma ya dake. Ya ce wa matan nan, kin san dama wani lokaci haka ne, irin abubuwan nan sai a hankali. Duk da Kishiran ba musulmi ba ne, ya san cewa Sikka dai ba shi yake ba da haihuwa ba. Ya san cewa Allah ne ke ba da haihuwa subhanahu wa ta'ala. Shi kawai baya bauta wa Ubangiji ne, amma ya san akwai sa. Kuma rabin ahalinsa ma dukansa musulmai ne. Kawai shi ba shi da lokacin addini ne, ganin sa ɓata lokaci ne. Matan nan suna ta tafiya, wannan mata tana ta damunsa da surutu har suka kai ƙarƙashin wata bishiya sai suka tsaya. Wata 'yar ƙaramar ƙorama tana gudana ƙarƙashin wannan bishiya. Sai matan nan suka sassauke kwandonsu suka fara ɗiban ruwan nan suna sha suna wanke fuskarsu da ƙafafuwansu. Cikin matan har da ƙawar Kishiran, ma'ana Zairiya na Mashkalar Kanana. Kishiran da ya haka sai shi ma ya sake kwandonsa yana shan ruwa yana wanke ƙafafuwansa da fuskarsa. Shi ma ya zauna ƙarƙashin wannan bishiya yana huta kamar yadda sauran matan suke yi. Yana zaune kusa da ƙawarsa. Sai ya kalle ta ya ce, ashe mun zo wurin hutun kenan. Sai matar ta ce, eh a yanzu an yi rabi kenan, mun kusa zuwa gidan sarkin. Kin san muna zuwa gidan sarkin, ragowar za mu je mu sayar a kasuwa mu juyo a yau ɗin nan, ba ma son kwana kin sani. Kishiran ya ce, eh haka ne gaskiya, ba ma kwana a wannan gari. Sai Kishiran ya ce, to amma muka sani a cikin wannan gari tunda mu 'yan ƙauye ne. Matar ta ce, eh kaɗan daga cikin mu sun ɗan san wasu haka. Amma ni gaskiya babu wanda na sani a cikin wannan gari. Matan suna zazzaune suna huta suna hira. Suna kallon mutanen gari suna wurga ta gefen hagu da kuma gefen dama. Yanayin garin kamar yanayi na damana, amma kuma ba a ruwan sama ake ba. Girgije ya ɗan ɓoye hasken rana kaɗan. Ta dalilin haka ne sai garin ya zamanto yadda ka san launin ɗorawa. Tsuntsaye suna ta kuka, suna wurga, suna wasa a sama, gwanin ban sha'awa. Iska mai sanyi ta teku gwamutse da iska ta bishiyoyi sai ta sa gari ya sanyi. Bishiyoyi da yawa ne a garin, sai kuma gidajen mutane a tsakankaninsu. Ga kuma furanni da yawa a garin, gidaje dogaye da kuma gajeru. A taƙaice kana iya cewa garin suna ba shukoki muhimmanci sosai, kamar dai al'adance yadda tsibirai suke.
Idan kai tafiya a garin, duk bayan 'yan tafiya kaɗan sai ka ga 'yan rumfa da kuma kayan itatuwa a ciki. Abin sha'awa da kuma ƙayatarwa.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.